Ka sani ko baka sani ba, ka yi wani abu ko baka yi wani abu ba, ka taimaka ko baka taimaka ba, ka sani musulmai ne su ma, kuma kai ma musulmi ne. Domin haka suna da haƙƙi a wajenka wanda ranar gobe kiyama Allah Subhanahu wata'ala zai tashe ka kuma za a tambaye ka wannan haƙƙin. Ka taimaka musu ko baka taimaka musu ba. Ba wai sai ka yi wani abu babba wanda kake ganin ka yi ba. Addu'a, just common addu'a ta isa, musamman a cikin wannan wata wanda ake karɓar addu'o'in bawa, wato watan Ramadana. So ya kamata ka tashi ka yi wani abu, ɗan uwa. Ya kamata ka tashi ka yi wani abu. Kada ka rinka tunanin ai bani da kuɗi, ai bani da iko da zan taimaka musu. Addu'a ta isa. Kana zaune a cikin ɗakinka za ka iya ɗaga hannu ka roƙi Ubangiji, kuma Allah ya karɓi wannan addu'a taka. Raunanan da suke fama da kisa shekara da shekaru su sami 'yanci ta dalilinka. Baka sani ba, amma ka yi addu'a domin samun nasara, kuma insha Allah nasara na nan tafi. So ya kamata ka tashi, kada ka zauna jiran cewa sai na samu dama, sai na samu kuɗi, ko sai na samu wani abu. Ya kamata ka tashi. Matsayinka na musulmi, a matsayina na musulmi, a matsayinka na mutum, a matsayina na mutum, wani irin gudunmuwa ka ba da domin dakatar da abin da yake faruwa? Ko ma baka sani ba, ya kamata a ce al'umma mu san me muke, da musulunci ake faɗa. To wani gudunmuwa muka ba da domin dakatar? Bai kamata a matsayinka na mutum ba, amma bai kamata a matsayinka na mutum, a matsayinka na musulmi, baka ba da gudunmuwa ba, sannan ya zama na kana kushe wanda suka ba da ita wannan gudunmuwa. Wanda gashi nan irin za mu samu wanda yake faruwa ɗin a Palestine ɗin, duk da bayan cewa bayan Allah wanda suka jajirce suka sadaukar, kamar su Sidi Mai Nasara Shahid, su Shahid Yahya suna wanda suka ba da gudunmuwa suka jajirce har ta kai ga an kai wani stage wanda dole aka yarjejeniyar tsagaita wuta, ko suna so ko ba sa so. To wannan yarjejeniyar sun karya ta, wanda sun kai hari a jiya ga azumi, ga cikin watan Ramadan, sun kai wa bayan Allah hari, kamar yadda za ku ga videos a sunan. So me muka yi? Wani irin gudunmawa muka ba da? Ya kamata mu san me muke yi, domin idan ana kashe su yau, ka ce kai ba ruwanka, azumin ma ka sa misali cewa ka sa misali jiya dai sun ne ma ake kashewa. So azumin ma a ce kana tunanin ai ba 'yan mazhaban ka ake kashewa ba, to in an gama da su wata ran kanka za a zo, ko ka sani ko baka sani ba. Kuma wannan haka yake, saboda da musulunci ake faɗa da musulmai. Shine abin da musulunci ake faɗa, da musulmai ake faɗa. To in an gama da su, kai ma kanka za a zo. So ya kamata mu san me muke yi gaskiya. Ya kamata mu tashi mu yi wani yunƙuri wanda za mu samar da wani sauyi a duniya baki ɗaya. Amma bai kamata mu zo muna fakewa da wani abu ba, muna yin abubuwan da ba su da muhimmanci. Wancan malamin na suka wancan malamin, wancan malamin na suka wancan malamin, alhali ga abin da ya kamata a ce mun tashi mun yi, amma ba mu yi ba. Haka za mu samu rahama Ubangiji? Wanda ga hadisin manzo nan da yake cewa idan wani abu ya faru, ko da mutum zai rage guda biyu ne a duniya, ɗaya yana bangon gabas na yamma, ɗaya yana bangon duniya na gabas, ɗaya yana na yamma. To idan wani abu ya faru da ɗan uwan wannan musulmin wanda yake a bangon duniya na gabas, kai kuma wanda kake a bangon duniya na yamma baka taimaka da wani abu ba, to baka cikin musulmi. To wannan wani irin mu mun yi? Tambayan ma kenan, mu mun yi ko ba mu ba? Ya kamata in addu'a ne zaka iya yi, in posting ne zaka iya yi, duk domin ka bada gudunmuwar ka daidai da abin da zaka iya. Allah ya sani, shine shaida, kuma kai ma ka sani in ka yi abin da ya dace ka sani, in baka yi ba ma ka sani. To ya kamata gaskiya mu tashi mu san me muke yi. So insha Allah fatan za mu tashi mu yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, mu yi abin da ya dace, domin lokaci tafiya yake kuma ba jira yake ba. So ya kamata mu tashi mu yi wani abu wanda mu kanmu za mu san mun yi. Da fatan ana fatan Ubangiji ne ya gani ya karɓa. So ya kamata musamman ma a wannan lokaci na azumin watan Ramadana, Kuma wanda muke gab da gabatowar kwanakin dararen Layalil Qadri, wanda wannan kada'an ya zo ga suna a hadisi cewa addu'a karɓaɓɓiya ce in kai. So mu dage da addu'o'i da sadaka da wannan duk domin Allah ya ƙara ba su zaman lafiya, Allah ya ƙara ya karye wannan azzalumar ƙasa, wannan haramtacciyar ƙasa da duk wata ƙasa da take taimaka mata a duniya. So ya kamata mu tashi mu yi amfani da wannan dama, kada mu manta da Falastinawa, kada mu manta da jagora Sidi Zakzaki, mu yi wa shuhada addu'a a wannan kwanuka na Layalil Qadri wanda za a fara daga anjima daren 19. To ya kamata mu tashi gaskiya, mu yi abin da ya dace, mu yawaita addu'o'i da salatin Annabi da sadaka. Allah ya ƙara karya wannan azzalumar ƙasa, wannan haramtacciyar ƙasa, alfarmar watan Ramadana, alfarmar Manzo Muhammad dan Abdullah. A nan ƙarshen wannan ɗan tunatarwa wadda Allah ya sani mu ba malamai bane ba, mun yi kankan ba ne, mun shiga abin da ba namu ba, amma dai muna ganin hakan da muka yi yana da kyau, shi yasa muka yi. To fatan Ilahi ya gani ya karɓa. A nan ta zo ƙarshe, muna ƙara kira da mu tashi mu yi abin da ya dace a wannan kwanuka, mu taimaka da duk abin da za mu iya taimakawa wannan raunana wanda ake kashewa ba ji ba gani shekara da shekaru. Kuma musulmai ne, mu ma musulmai ne, ba batun wai kai ba 'yan mazhabanka bane ba, ko ba wai ba 'yan mazhabanka bane ba, ko ba sabon abin da kake bi ko babu wannan, ka taimaka wa musulmi, za ka ga sakayya daga wajen Ubangiji. So ya kamata mu tashi. Sanarwa daga wannan tunatarwa daga Ansarul Mahdi Channel TV.